Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na 17 game da rikicin juyin mulkin Nijar. A wannan karon muna tafe da jawabin Dr. Bashir Aliyu Umar, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Afirka, wanda ya bayani akan wato wannan batu yayin da yake gabatar da huɗuba. Malam ya yi tsokaci game da wannan juyin mulki, yana mai haƙurtar da hukuma ta Najeriya akan ta bi abin nan da hikima, ta kiyayi ƙoƙarin gwada ƙwanji a cikin wannan abu, saboda ƙarfi galibi bai fiye janyo maslaha ba, kamar da malam ya ba da misali da wasu ƙasashe. A cewar malam, demokuraɗiyya ɗin nan ba wahayi ba ce. Ba a so abin da ya faru ba, amma tun da ya riga ya faru, to dole ne a bi ta hanya mafi kyau, hanyar diflomasiyya, hanyar siyasa domin warware matsalar, ba hanyar amfani da ƙarfi ba. Malam ya yi waiwaye zuwa ga irin ita kanta ƙasar Nijar, irin goyon bayan da take da shi daga ƙasashen da ake jin tsoronsu a Afirka, irin su Mali, irin su Chadi. A cewar malam, idan aka yi haka, na ita ECOWAS a nan gefe guda akwai wasu ƙasashe ƙarƙashinta, Nijar can gefe guda akwai wasu ƙasashe da ke mara mata baya, to kaga kusan an wargaza, an hargitsa gabaki ɗayan yammacin Afirka. A ƙarshe malam ya tike da addu'o'i masu matuƙar muhimmanci game da wannan batu. Addu'o'i ne masu zafi ga waɗanda suke so dole, dole, dole sai sun tada fitina, sai sun janyo yaƙi a wannan yanki mai aminci. Saboda haka yana da kyau mu saurari jawaban malam, sannan kuma mu ce amin yayin da yake gudanar da waɗancan addu'o'i.
Yayin da ake ganin saboda motsawar fushi, yaƙi shine zai kawo magani, to nutsuwa da bi sannu. Abin da ya sa na janyo hankali akan wannan ɗabi'a ta haƙuri da sannu-sannu, saboda mawuyata wanda aka yi ɗaruruwan shekaru ana yi, sanadiyar mataki da shugabanni suke ɗauka. Mu duba abin da Hitler ya yi, mu duba abin da Stalin ya yi, mu duba abin da Pol Pot ya yi, mu duba abin da George Bush ya yi a Iraq, mu duba abin da Obama ya yi a Libya da Yemen, mu duba irin matakan da fitintunu ga al'ummominsu, irin abin da suka kawo. Mu duba yanzu abin da yake faruwa a Ukraine. Don haka sifantuwa da sifar haƙuri da sanya ma rai linzami yayin fushi da ganin ana da ikon azartar da fushi, sifa ce sifar annabawa, kuma sifantuwa ne da abin da Allah ya sifantu da shi na haƙuri da aka gina shi akan ilimi. Munasabar wannan shine abin da ya faru a Nijar na juyin mulki na sojoji da suka yi, da matakin da wato ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, suka ɗauka ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kan cewa na sanya ma Nijar takunkumi ko da ta kai za a yi amfani da ƙarfin soja, ƙarfi da yaji, a shiga cikin ƙasar a yaƙe ta don a kawar da wato waɗanda suke juyin mulki, a dawo da hukuncin dimokuraɗiyya. Babu shakka tsarin dimokuraɗiyya tsari ne da ya haifar da wato bin doka da yin abu bisa lalama da neman zaman lafiya. Amma dimokuraɗiyya ba wahayi ce daga Allah ba, da har za a ce za a sa al'umma cikin halin ƙaƙanikayi domin kare ta. Domin ita fitina gudunta ake yi. Babu hikima akan cewa a yi amfani da ƙarfin soja don a sa a jefa wannan eriyar tamu a cikin yaƙi. Muna ganin abin da Ukraine suka shiga ciki.
Domin akwai yiwuwar yaƙin nan da ake so a yi, yaƙi ne da wata ƙasa take so a yi mata, su kuma ba za su tasirantu da yaƙin ba. Sau da yawa idan aka yi yaƙi, wanda suka tsokano abin da wanda suke so suke fa'idantuwa da abin, tsallakewa suke yi su bar gama garin mutane a cikin halin ƙaƙanikayi. Don haka mu guji yaƙi, mu tashi tsaye ‘yan uwa da addu'a, Allah ya mana maganin fitina. Mu tuba zuwa ga Allah, kada Allah ya buɗe mana ƙofar fitina. Yaƙi fitina ne. Farkon bayyanarsa yana fitowa kamar yadda ake ganin 'yar budurwa, kowa yana ganinta yana ɗaga kai yana kallonta, har sai tukuna ya kankama, sai ya koma ya zamanto kamar tsohuwa marasa haƙora, wanda ba wanda ma yake sha'awar in ya ganta ya sake ɗaga ido ya ganta. Imamul Bukhari ya ce masu hankali suna tuna waɗannan baitoci waɗanda ake faɗa na sifa, na bayanin sifar yaƙi. Nijar ɗin nan, ina muna jawo hankalin shugaban ƙasa. Nijar ɗin nan alaƙarta da Najeriya daɗaɗɗa ce. Kusan al'umma ce guda da al'ummar Nijar da al'ummar arewacin Najeriya. Da yawa akwai mutane waɗanda suke a cikin Najeriya asalinsu yana komawa ya zuwa ga Nijar. Kamar yadda da yawa a Najeriya akwai mutane da asalinsu yana komawa a Najeriya, 'yan Nijar da asalinsu yake komowa zuwa ga Najeriya. Ya Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, inda aka haife shi a cikin Nijar yake. Kuma yayin da ya tashi yin jihadi, waɗansu daga cikin imarorin da suka zamanto ƙarƙashinsa a cikin ƙasar Nijar suke. Saboda haka, a dalilin me za a zo a rinƙa kurarin za a tayar da yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar? Nema ake yi wato a sanya gaba da raba kai tsakanin mutane waɗanda suke su ɗaya ne, addini ya haɗa mu, yare ya haɗa mu, al'ada ɗaya ta haɗa mu. Kamar yadda shugaba Tinubu da ya je Benin, mawaƙi ya zo da irin waƙar al'ada ta Yarbawa, ya yi dogon tafiya, kuna gani, kun gan shi da yawa, kun gan shi a clip, ya nemi masa kirari irin na Yarbawa, saboda alaƙa da take daɗaɗɗa tsakanin ƙasar Benin da ƙasar da arewaci da kudu maso yamma ta Najeriya. Mutane ne ɗaya, duk Yarbanci suke yi. Ai ba za su so ba yaƙi ya ɓarke tsakanin Najeriya da Benin, wanda zai sa a samu rabuwar kai da adawa tsakanin ƙabila guda, wanda waɗansunsu suna Benin, waɗansunsu suna Najeriya. Lokacin da aka zo lokacin Abacha, a lokacin Babangida, da aka zo za a yi yaƙi da Najeriya da Kamaru, da ake tunanin a yi, fitinar ta ɓarke a jihar Cross River. Matar shugaban yaƙin, da yake 'yar Cross River ce, ba ta so a yi yaƙi a inda mutanenta za su cutu. Haka ta shiga ta fita, sai da mijinta ya sarrafar da tunanin hafsoshin soja gankan a yaƙin nan, a san yadda za a warware matsalar ta wata hanya ba ta yaƙi ba. To wannan masu kishin al'ummarsu ne, to mu ma muna kishin al'ummarmu. A bi dukkan hanyoyi, ba mu ce a goyi bayan saboda su ta fuskar siyasa suna da mahangarsu. To amma dukkan abin da yake mushkilan siyasa a warware shi ta hanyar siyasa da sulhu, kuma ba zai gagara ba. Akwai waɗanda suke suna da matsayi a ƙasar nan, suna da matsayi a ƙasar Nijar. A sanya su su san yadda za su, a samu yadda za a warware wannan mushkila ta hanyar siyasa da hanyar lumana, amma ba ta hanyar yaƙi ba. Abinda duk zai jefa al'umma a cikin yaƙi yayin da muke cikin tsanani na wato tsananin tattalin arziki da wahala da rashin abinci, sannan kuma a zo a jefa al'umma a cikin yaƙi, ga fitinar 'yan ta'adda, wanda ƙasar Nijar ɗin nan Ta rinka kawo ɗauki ga garuruwan Najeriya yayin da 'yan ta'adda suke far musu. Sojojinsu sun ba da ɗauki ga Najeriya akan maganin fitinar ta'addanci, wanda yake shugabancin Najeriya ya san wannan sarai. Amma me ya zafi a ɗauki matakin har a ce wai za a yanke ma Nijar lantarki? Bayan Nijar ɗin nan, idan 'yan tsagera suka ce to su kuma za su datse kogin Niger su yi dam, shikenan lantarkin Najeriya ya tashi, don babu zancen Kainji. Idan Nijar ta yi dam ta datse river kogin Niger, Kainji ya tashi. Duk kuɗaɗen da ake ɓatarwa har yanzu, ƙashin bayar wutan Najeriya Kainji ne. Saboda haka yayin da aka datse wannan dam ɗin, wannan abin da zai kawo mana shine daɗa tarwatsewar tattalin arziki. Domin ji su suna da janareta, suna da gas, domin yawa-yawan lantarkin da Lagos take samu da Ogun daga wato tashoshin wuta ne da ake amfani da gas. Sun gina can, mu ba a gina mu ba. Madogaranmu Kainji bayan dogaro ga Allah. To amma har a ɗauki wannan mataki saboda ana ganin kan cewa wai za a yi maganin Nijar. Ta yaya ake irin wannan makancewa? Ba a duba mu maslahar al'ummarmu, sai dai a duba maslahar abin da zai tsare mulkin masu mulki kawai. Domin muna daɗa ƙara kira, ba ma goyon bayan abin da zai jefa wannan mantika a cikin yaƙi. Tuni gashi nan Mali da Burkina Faso sun ce babu su, kuma idan aka kai hari ga Nijar, su ma an kai hari gare su. So ake mantikar gabaki ɗaya, mantikar gabaki ɗaya Afirka ta yamma ya zamanto yaƙi ya ɓarke a tsakankaninsu. Su kuma da suka tara abun duniya da suke da passport na ƙasashe masu yawa, su tsallake su bar al'umma suna cikin halin ƙaƙanikai. Saboda haka muna kira ga hukumar Najeriya da suke shugabancin ECOWAS su sake nazari, a mai da hankali akan yadda za a warware wannan mushkila ta fuskar siyasa da ta fuskar tattaunawa, amma ba ta fuskar amfani da ƙarfin soja ba. Amfani da ƙarfin soja masifa ce, kuma muna neman tsarin Allah ya kawar mana da masifa. Wanda kuma za su kawo mana masifa, Allah ya kawar mana da su. Wanda duk za su kawo mana masifa, Allah ya kawar mana da su. Allah, ka san su, ka san su, ba mu san su ba. Kai kake da iko a kansu, ba mu da iko a kansu. Allah, ka kawar mana da dukkan abin da zai kawo mana masifa da fitina a cikin wannan al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi tsarin Allah daga fitina ma zahara minha wa ma batan. Ku nemi tsarin Allah daga fitina ta bayyane da ta ɓoye. Allah, muna neman tsarinka daga fitina. Allah, ka yaye mana. Allah, kar ka jefa mu a cikin wato hali na tsanani da sanadiyar abin da wawaye suke so su yi a cikin al'ummarmu. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ya kare mu daga sharrin fitintunu ƙanana da manya, na zahiri da na baɗini, waɗanda suka zo da waɗanda ba su zo ba. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.